إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasinmu na nawa? Darasinmu na shidda a karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 12 ga watan shida, hijira na da shekara 1446, daidai da 12 ga watan 12, miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Iman. Za mu tashi babi na 16. Malam ya ce: bab alhaya'u min iman, babin da yake bayani game da cewa jin kunya yana daga cikin imani. Wanda duka ga yana jin kunya, to wannan jin kunya ɗin ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na imani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: wal haya'u shu'batun min al iman. Jin kunya wani yanki ne, wani kaso ne daga cikin imani. Da haka idan kaga mutum baya da kunya, to alamun cewa yana da matsala a imani shi kenan. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعه، فإن الحياء من الإيمان. الإمام البخاري يتي: حدثنا عبد الله بن يوسف. يتي مالم عبد الله بن يوسف التنيسي رحمه الله يا باسو لاباري. قال يتي: أخبرنا مالك. يتي الإمام مالك يا باسو لاباري. رواية الأصيلي قال حدثنا مالك. الإمام مالك شيني مالك ابن أنس إمام دار الهجرة. عن ابن شهاب، shi kuma yana riwaya daga Ibn Shihab. Wato Imam Malik yana riwaya daga malamin shi Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri rahimahullah. Shi kuma yana riwaya an Salim ibn Abdullah, daga Salimu dan Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdullahi Ibn Umar, wanda tabi'i ne mai daraja, yana ɗaya ma daga cikin manya-manyan malaman fiƙihu a garin Madina. Ana bi yana riwaya daga baban shi Abdullahi Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam marra ala rajulin, ya huce ga wani mutum. Da ya zo ya huce ga wannan mutumin min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, wa huwa ya'izu akahu fil haya, shi wannan mutumin yana yi ma ɗan uwan shi wa'azi game da jin kunya, yana ja mai kunne ko kuma yana mishi wa'azi ko kuma yana mai faɗakarwa game da jin kunya. Wala Allah kamar yana nuna mai cewa jin kunyar ka yayi yawa, ko ka ɗan rage jin kunya ko abin da ya kama da haka. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: da'ahu, ya ce ka ƙyale shi, fa innal haya'a min al iman. Ai shi jin kunya yana daga cikin imani. Dan haka kar ka zo da mutum kana ce mai wani ka rage jin kunya, jin kunyar ka yayi yawa, kaza kaza da sauransu. Kamar kana ga mai nasiha ne ya rage wani kaso na imani kenan, wanda wannan kuma kaga sai ya zama kuskure ne. Da'ahu fa innal haya'a min al iman, ka ƙyale shi, shi jin kunya yana daga cikin imani. Shi yasa ya zo a riwayar da shi Bukhari ya rawaito cikin Al'adabul Mufrad cewa yu'atibu akahu fil haya, shi wannan mutuma yana aibata ma wannan mutuma jin kunyar da yake shi. Yace mishi: innaka tastahi hatta ka'annahu qad adarra bika. Sai kai jin kunyar ka yayi yawa har ta kai da ma ina ganin jin kunyar kana ga cutar da kai. To shi ne sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: da'ahu fa innal haya'a min al iman. Ka ƙyale shi saboda jin kunya Yana daga cikin imani. Wannan mutumin da wanda ya yi wa'azin da wanda yake ma wa'azin, dukkan su nan Alƙastallani yake cewa ba su samu tantance wane ne ba, dukkan mutanen biyu ba a tantance su ba, wanda wannan baya daga cikin abin da yake cutarwa game da ingancin hadisin. Wani lokaci akwai bambanci tsakanin jin kunya al'ada da kuma jin kunya addini. A wani lokaci akwai ababen da mutum ke ɗauka cewa rashin kunya ne, alhali addini ba rashin kunya ba ne, ko kuma waɗansu abubuwan da mutane ke sa cikin al'ada ce jin kunya ne, wanda addinance ba sanya shi ba a cikin jin kunya. Kamar misali, mutum yana da jahilcin wani abu ko wani abu na damuwa da shi wanda ya shafi addinin shi, sai ya ce yana jin kunyar tambaya. To ga wannan ba jin kunya ba ne a shari'a. Ummu Sulaimi da ta zo za ta yi ma Annabi alaihi salatu wassalam tambaya game da abun da ya shahi harakar mafarki da wankan janaba, ta ce inna Allah la yastahyi min alhaq, Allah baya jin kunyar gayin gaskiya. Malamai sukan ce akan gane mutum na da kunya ne galibi ta hanya biyu: a maganganunka da kuma tahiyarka. Wato akwai mutumin da ka ga tahiyar shi ka san wannan bai da kunya. Haka ne? Yawa, yanzu irin kasan gayu suna da tahiya tasu ta musamman, wanda da ka ga mutum na yin ta ba sai an gaya ma ba, gayu ne marasa kunya. In dai ka gan shi sai dai kai ka kauce, in ba haka ba kuma zai bangaje kai wuce. To haka daga cikin mata akwai tahiyar da ka ga mace na yin ta, to alamun ba ta da kunya, irin tahiya ta kaririya da jan hankalin maza da sauransu, tahiyar karuwanci karuwanci haka. To kaga wannan rashin kunya ne. Ko magana, idan mutum yana magana kaje yana da kazamin halshe, komai yana iya gai, yakan iya yin batsa da sauransu, to wannan duk yana nuna rashin jin kunya. Bab fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahu. Babin da ya zo yake bayani game da fassarar maganar Allah da yake cewa fa in tabu, idan su mushrikai sun tuba daga shirkarsu, suka barta suka dawo suka yi imani, wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah bayan imaninsu, wa atawu zakata, kuma suka bayar da zakka, to fa khallu sabilahum, to ku hita a hanyar su, bi ma'ana ku ƙyale su, ku ƙyale su, kada ku yaƙe su, jinin su bai halatta a gare ku, sannan kuma dukiyar su ba ta halatta a gare ku a matsayin ganima. Imam Bukhari ya kulla wannan babi ne saboda raddi ga waɗansu daga cikin 'yan bid'a da ake cewa murji'a, wanda suke cewa ayyuka ba su shiga a imani. Kaga daga cikin abin da ke nuna maka ayyuka na shiga a cikin imani, daga cikin sharuɗan kyala kahirai akwai sharaɗin tsayar da sallah, akwai sharaɗin ba da zakka. Wannan sai nuna cewa suna daga cikin ayyukan imani, shi yasa ma ake yaƙar wanda bai yin su. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو روح الحرمي بن عمارة قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر. Nan Bukhari yana riwaya daga malamin shi Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi kenan, kamar yadda ya zo a riwaya ta Ibn Asakir. Qala ya ce haddathana Abu Rawh, ya ce baban Rawh ya ba su labari, wanda shine al-Harami ibn Umara. Qala shi kuma yake cewa haddathana Shu'ba, ya ce malam Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti Abu Bistam ya ba su labari, an Waqid ibn Muhammad, daga Waqid ibn Muhammad, annahu qala, yake cewa sami'tu abi, ya ce na ji mahaifina, yuhaddithu, yana ba da labari, ya ce na ji mahaifina yana ba da labari, an ibn Umara, daga Abdullahi Ibn Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce umirtu an uqatila nasa, an mini umurni in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun ba da shaidun cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaske sai dai Allah shi kadai, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sai sun yarda da cewa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah, wa yuqimu salata, kuma su tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, kuma su bayar da zakka. Fa idza fa'alu zalika, idan sun aikata waɗannan ababen, asamu minni dima'ahu, to sun tsare jininsu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bai halatta a yaƙe su a kashe su, Bai halatta a ci dukiyarsu a matsayin ganima, illa bi haqqil islam, ba a taɓa jininsu ko dukiyarsu sai da haƙƙin musulunci. Me haƙƙin musulunci? Kamar ya zamanto mutum ya kashe mutum, shi ma a kashe shi, ko ya ci kuɗin wani, a ƙwato kuɗin mutane daga hannun shi, ko abin da ya kama da wannan. Wa hisabuhum ala Allah, yi musu lisahi da hisabi cikin abin da suka ɓoye ba su bayyanar ba, ko na ayyukansu da ba a gani ba, wannan yana gurin Allah. Amma zahiri za a karɓar musu wannan. Mutum ya ga kalmar shahada, za a karɓa. Yana tsayar da sallah, za a karɓa. Yana bayar da zakka, za a karɓa. Bai halatta a zubar da jinin shi, bai halatta a ci dukiyar shi, illa bi haqqil islam. Abin da ya ɓoye a ran shi, wannan tsakanin shi da Allah. Kun ga ana Annabi alaihi salatu wasalam cewa umirtu an uqatila nasa, an mini umurni in yaƙi mutane. Ba cewa akai umirtu an aqtula nasa, an yi min umarni in kashe mutane. Yaƙi daban, kisa daban. Za ka iya yaƙar mutum da baki ta hanyar tsayar mai da hujjoji da bayanin sharrin shi da illar shi. Za ka iya yaƙar mutum da makami, duk wannan yana yiwuwa. Da haka ba fassarar 'yan Boko Haram masu cewa wai umirtu an uqatila nas, an min umarni in kashe mutane, ba haka hadisin yake ba. Kamar yadda shugaban da'awarsu Muhammadu Yusuf ya zo yana fassarar qatilul ladhina yalunakum minal kuffar, ya ce gashi Allah ya ce a kashe su. Ce qatilu, Allah ya ce ku kashe su. Kai ma Allah ƙarya, ba haka Allah ya gani ba, a yaƙe su aka ce. Daga cikin abin da zai nuna maka bambanci tsakanin yaƙar mutum da kashe shi, ba lalle ba ne ka yaƙi mutum ya zama to ka kashe shi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan ka zo kana sallah, wani ya zo zai huce gaban ka, ka tare shi. In zai ratsa tsakaninka da suturarka, ya ce ka tare shi. Ya ce in ya kiya, falyuqatilhu, ka yaƙe shi. Ma'ana ka kashe shi kenan. A masallaci za ka yi kisa? Shine mutum ya rinka gangancin fassarar Qur'ani da sunna da ra'ayinka. Ka tara mutane su yi taimaka kabbara, kana gaya musu abin da ranka yake so, ba abin da shari'a ke so ba. To kaga wannan hadisin sai ya nuna cewa tsayar da sallah da bayar da zakka suna cikin ayyukan imani wanda idan mutum ya bar su za a yaƙe su, za a yaƙe shi. Shi yasa a zamanin Abubakar Siddiq, da Annabi alaihi salatu wasalam ya rasu, aka yi ma Abubakar mubaya'a, ya zamanto shugaban musulmai, sai ya zamanto waɗansu su daga cikin musulmai sun ki ba da zakka, waɗansu kuma suka yi ridda gaba ɗaya ma. Wanda suka ki ba da zakkan nan, Abubakar ya ce sai ya yaƙe su. Umar bin Khattab ya ce yaya za ka yaƙe su bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce umirtu an uqatila an-nas? Sai ya sha mai hadisi, ya ce to ai Annabi ya ce illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci. Zakka kuma tana cikin haƙƙin musulunci, kina wanda yake bayar da ita za a yaƙe shi. Babu man qala innal imana huwa al-amal, babin da yake bayani game da masu cewa imani ai shine aiki, wato imani shine aiki. Wato in kana so ka tabbatar da cewa mutum yana da imani, yana daga cikin abubuwan da ake dubawa aikin da yake aikatawa. Wannan ma mai da raddi ne ga 'yan bid'a daga cikin murji'a da makamantansu masu cewa ai aiki baya shiga cikin imani. Kamar yadda muka saba gai, wannan aƙidar ta 'yan bid'a na sun cewa ayyuka ba sa cikin imani ta ratsa ta shiga musulmai da yawa wanda ba su ma san murji'a ba. Irin wanda zaka zo kai mai wa'azi, ka ce mishi wani ka ji tsoron Allah, ya ce kai imani a zuciya yake. Wato ko da ya aske gemu ganin yake ba laifi ba ne, ko da ya sha wando ba laifi ba ne. In ka ce mai bari shan taba, ya ce imani a zuciya yake. Idan mace ce wanda ke sa hijabi ki sutura, ta ce ba wannan lulluɓe jikin ba ne imani, imani a zuciya yake. Kaga wannan tasiri ne na aqidar murji'a, aqida ce ta yan bid'a. Shi imani idan ya zauna a zuciya to dole ya bayyana. Wani lokacin kana ƙoƙarin ɓoye shi ba baka san lokacin da zaka bayyana da shi ba. Ba ku ga wannan mu'minu ali fir'auna ba, da imanin ya girku ya zauna a gaban Fir'auna ne, amma kamin ka ce me ya fara magana. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktum imanahu ataqtuluna rajulan, shin yanzu za ku kashe wani mutum kawai dan ya ce Allah shine ubangiji na? Kaga yana bayani game da me? Game da imani, saboda ya zauna a zuciyar shi. Liqaulillahi ta'ala, saboda maganar Allah da yake cewa wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malu. Wannan shine gidan aljanna wanda aka gadar da ku shi bima kuntum ta'malu, Sanadiyar aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Da haka zancen cewa wai mutum ya zaman sheki aiki ce aljanna ta mai rabo ce, ya ci karo da wannan aya. Dalilin da yasa aka sa muminai masu imani suka ci gadon aljanna, Allah ya ce bima kuntum ta'malu, dan dalilin aikin da kuke aikatawa. Wa qala iddatun min ahli ilm, da yawa daga cikin malamai ko wani kaso daga cikin malamai sun faɗa game da maganar Allah da yake cewa fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah ya ce ina maka rantsuwa da Ubangijinka, dukkan su gobe ranar tashin kiyama sai mun tambaye su amma kanu ya'malun, game da abin da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan malamai suka ce amma kanu ya'maluna shine an la ilaha illallah. Allah zai musu tambaya game da kalmar shahada. Wa qala, haka Allah yana cewa limithli hadha, domin irin wannan ne, falyamalil amiluna, masu aiki su yi aiki. Domin wannan cin nasara da irin wannan sakamako da babbar lada da masu imani suka samu, dan dalilin irin wannan ne falyamalil amiluna, ma'aikata su yi ta aiki. Kenan kaga in kana so ka samu babban sakamako a gurin Allah, dole sai ka yi aiki. Da haka aiki yana daga cikin imani. Kai kana aikin ma fa aikin bai kai ya sai aljanna ba, to ballantana ka ce ba kai. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ga yake cewa ba wanda aikin shi kadai ke shigar da shi aljanna sai Allah ya hada maka da rahmar shi. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam hadda ke ce hatta ni, sai Allah ya lulluɓe ni da rahmar shi. To kaga mai aikin ma kenan, balle kai da kai zaman ka baka aiki. قال حدثنا أحمد بن يونس وموسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أفضل. أنا الإمام البخاري رحمة الله عليه ينا رواية دقى أحمد بن يونس، أحمد ibn Yunus al-Kufi rahimahullah, ya ce wa Musa ibn Ismail, haka da Malam Musa ibn Ismail at-Tabuzaki al-Minqari Abu Salama. Waɗannan malaman guda biyu su ne Bukhari ya karɓi wannan hadisin da gare su. Su kuma su biyu din suka ce haddathana Ibrahim ibn Sa'ad, malamin su Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, daga cikin zuri'ar Abdurrahman dan Auf. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Ibn Shihab, ya ce malamin shi Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim az-Zuhri ya ba su labari an Sa'id ibn al-Musayyab, daga Sa'id ibn al-Musayyab, shi kuma yana riwaya daga surukin shi Abu Huraira. Sa'id ibn al-Musayyab surukin Abu Huraira ne. Abu Huraira a farkon lamarin shi bai yi aure ba, amma daga baya ya yi aure, ya samu iyali, har ya zamanto ya aurar da ya aurar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila, Annabi alaihi salatu wassalam an tambaye shi ayyul amali afdalu, daga cikin ayyuka wanne ne hilada? Kaga wannan sai nuna ma a musulunci akwai ayyuka da yawa, to kuma su ayyukan na musulunci akwai fifiko tsakaninsu, wani aikin ya fi wani aiki lada. Kala ya ce na farko imanun billahi wa rasuli, aikin da yi kowane aiki falala shine imani da Allah da kuma manzon shi alaihi salatu wassalam. Qila, sannan ga ce ma Annabi alaihi salatu wassalam thumma madha, sannan mi kuma? Kala ya ce al jihadu fi sabilillah, mutum yayi jihadi a tafarkin Allah dan ya daga musulunci. Qila thumma madha, sannan ka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam sannan kuma me? Qala ya ce hajjun mabrurun, hajji karɓaɓɓiya, hajjin da Allah ya karɓa wadda ta kuɓuta daga sabo ko abin da ke hana Allah ya karɓe ta, ita ke biyowa bayan jihadi daga cikin ayyuka masu falala. Bab idza lam yakun al-islamu ala al-haqiqa wa kana ala al-istislam aw al-khawf min al-qatl, liqawlihi ta'ala qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Al-Imam al-Bukhari a nan yana so yi mana bayani ne game da kalmar al-Islam, musulunci. Yaushe musuluncin mutum yake tabbata, wani lokaci ake mai hukuncin minahikai. Yace babin da yake magana cewa idza lam yakun al-islamu ala al-haqiqa, idan musulunci bai kasance na gaske ba, na haƙiƙa da mutum ya shige shi yana mai yarda da shi a zuci, wa kana ala al-istislam, Ya zamanto mutum ya shiga musulunci ne kawai don miƙa wuya ga musulunci, saboda ya ga musulunci ya gallabe shi ko ya rinjaye shi ko bai iya faɗa da shi, sai ya miƙa wuya a zahiri, amma a zuciya yana inkare shi. Awil khawfi min al-qatl, ko dan jin tsoron kada a kashe shi. Misali, mutum yana ganin cewa idan ya ƙi sallah, garin da yake ana shari'ar musulunci, za a iya kashe shi, sai ya ce to shikenan, bari ya yi sallah don ya tsira daga kisa. Kun san har a yanzu, har a ƙasashen nan namu wanda akwai dokoki na musulunci da ba a tsayar da su a gwamnatance, akwai wanda suna waɗansu ayyuka na addini dan dai gudun tsangwamar jama'a. Daga ko wanda yana sallah ne saboda in ya mutu kada ki mai sallah, ko kuwa dan dai kar ya zo neman aure a ce ba za a bashi ba, ko dan kar a rinka nuna mai dan yatsa ce ya kai iya kana cikin mutanen da in baka sallah matsala ne. Da haka dai a zahiri haka dan hito ka bi jama'a. Shi yasa duk inda babu jama'a, in ya shige gidan shi to bai hito. To kaga wannan kana wahalar da kanka ne, kana aikin banza. Bukhari ya ce liqaulillahi, liqaulihi ta'ala, saboda maganar Allah da yake cewa qalatil a'rabu, waɗansu mutanen ƙauye suka ce amanna, suka ce sun yi imani. Allah ya ce qul, ka ce musu, lam tu'minu, ba ku yi imani ba har yanzu, walakin qulu, sai dai ku dai ce aslamna, kun musulunta. To shi Imamul Bukhari yana ganin cewa waɗannan mutanen musuluncin da suka yi alal istislami ne awil khawf, kawai sun miƙa wuya ne ga musulunci don ƙarhin shi ko kuma don jin tsoron a yaƙe su, amma a haƙiƙanin al'amari ba musulunta suka yi ba. Haka Bukhari ya fahimci wannan aya. A yayin da waɗansu malamai daga cikin muhaqqiqun sukan ce a su waɗannan al'arab wanda Bukhari ya ba da misali da musuluncin su, a haƙiƙanin al'amari sun musulunta, sai dai matakin imani ne ba su kai ba. Don kun san musulunci ai mataki mataki ne. Musulunci grade uku ne. Akwai mataki na al-islam, zama musulmi. Akwai mataki na al-iman, ka zama mumini. Akwai mataki na al-ihsan, ka zamanto mai kyautatawa. To in ka kalli zahirin ayar, za ga cewa sun karɓi musulunci, matakin iman ne ake kore musu. Qalatil a'rabu amanna, suna shiga musulunci suka ce mu mun kai aji na biyu. Aka ce a'a, qul lam tu'minu, ba ku kai aji na biyu ba kwana, walakin qulu aslamna, kuna dai ajin farko na musulunci kenan. Wanda wannan shine mafi inganci a fassara wannan aya. Fa idza kana ala alhaqiqa, idan musuluncin mutum ya zamanto na gaske ne, na haƙiƙa, ba minahici a ciki, to fa huwa ala qawlihi jalla dhikruhu, to za a ɗauke shi ne zai gudana akan irin maganar Allah da yake cewa inna dina inda Allahil islam. A wannan musuluncin na gaske kenan, musulunci na gaske tabbatacce, addini na gaske kai tabbatacce a gurin Allah shi da al-islam, musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, wanda duk ya nemi yayin addini da wani abun da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa ba. Daga cikin mugunyar aqidar da ake nan ga shigar ma musulmai da ita shine ƙoƙarin gamsar da musulmi cewa ba bambanci tsakanin musulunci da kiristanci da yahudanci. To in ka gamsu da wannan, to ka bar musulunci kenan. Saboda me? Inna dina inda Allahi al-islam, addini guda ɗaya rak wanda Allah ya da shi shine musulunci. To sai ka yadda akwai wani karɓaɓɓe da ba shi ba, kaga ka ƙaryata wannan ayar kenan, ka hita musulunci kenan. Haka wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda wannan yana daga cikin aƙidun da ake tara malamai da limammai da masu da'awa, za ga ana musu taron wayar da kai, taron buɗe ido, a ce a ƙara ma juna ilimi. Ya kamata musulmi ya gane cewa ba bambanci tsakanin shi da kirista, ba bambanci tsakanin shi da bayahude, kowanne daga cikinsu addini yake yi, kowanne ya ce ya yarda da wani annabi, kowanne ya yarda da wani littafi, da haka ba bambanci. To wannan kafirci ne, rosa musulunci. Tunda idan ka ce ba bambanci tsakanin musulunci da kiristanci da yahudanci, to me amfanin zuwa annabi kenan? Annabi ai ya zo ne yadda mutane daga duk wani addini ya saka su a musulunci. To sai aka ce to a waɗansu su ma zaka sukan ɗaga sama sama da wannan, sai su ce ma musuluncin ma karan kanshi ya ba da 'yancin aƙida. Masu cewa akwai al-hurriyatul mu'taqad ko hurriyatul aqida, wai musulunci ne da kanshi ya ba da 'yancin kowa ya addinin da yake so.
To ga in kace musulunci ya bada dama kowa ya addinin da yake so, to me ya amfani su ko Qur'ani kenan? A bar kowa ya abin da yake so. Sai ka ji mutum ya ce Allah ma ya ce lakum dinukum waliya din. Kaga ai inda gaske kake karanta farkon suran ma da me aka buɗe ta? Qul ya ayyuhal kafiruna. Eh, ba wai ana halatta ma kai abin da kake so ba ne. Ko kuma mutum ya ce ma Allah ya ce la ikraha fid din, to ka karasa ayar mana. Qad tabayyana rushdu min al-ghay faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. To haka ake ta yawo da hankalin musulmai. Wani lokaci za ga an samu wani mataccen mai ilimi wanda kawai a raye yake a zahiri amma a zuciya ya mutu. Ana dankara mai kuɗaɗe ya zo ya zauna a gidajen talbiji, ko kuma ana kiran shi seminar seminar, ana zuba musu kuɗaɗe, ana sai musu manyan motoci, suna tara limammai, suna ɗora su akan wannan aƙida. Kuma galibi wanda suka yi kowa damuwa da yaɗa wannan aƙida shi ne musulman da aka lalata. Zai yi wahala ga Kirista ya zo ya damu yana ce mutane da su da musulmai duk ɗaya ne, babu bambanci tsakanin musulmi da Bayahudi da Kirista. Ba ka sun damu da wannan. Amma namu ɗin ne zaka ji su a gidajen rediyo, a gidajen talbiji, a kafofin sadarwa, a mimbaran juma'a, a mimbaran masallatayya, wanda aka lalata musu ƙwaƙwalwa, suna ƙoƙarin gamsar da mutane cewa ba bambanci tsakanin addini. Kuma wannan da'awa ce wadda manya-manyan ƙasashen duniya ne ke goyon bayanta. Yanzu akwai ƙasar da har zancen Albaitul Ibrahimi ake, wai a yi wani babban gida wanda zai haɗa kan addinai, a kira shi ɗakin Annabi Ibrahim. A ciki akwai masallaci, akwai coci, akwai ɗakin Yahudawa na ibada, saboda wai a nuna ƙawancen addini. To da haka kai anniya, kai liman da ake gayyata irin waɗannan tarukan da zaka ga ONG ONG suna yi, a ce a zo a yi taron haɗin kan addinai ko kuma taron zaman lahiya tsakanin addinai. Galibi in za a yi shi, za a yi shi ne da suna mai kyau: taron haɗin kai, taron zamantakewa, taron zaman lahiya. Amma madmunu ɗin, abin da ke ciki, to Allahul musta'an. Eh, abin da ke ciki wani lokaci tsantsan kafirci ne ake koya. Mun taɓa zuwa irin wannan taron, muzakkirar da ake karantarwa an ki suran, in aka ce musulmi sai a ce gairul muslim, saboda wai ba a so ka ce wani kahiri. Shine na cewa mai gabatar da karatu, na ce mishi shi wai gairul muslim ɗin nan bai da suna? Ce to shi na da suna. Na ce to da mi Allah ya kira shi? Kai yanzu ka yi Allah tausayi da ya ce qul ya ayyuhal kafiruna. Shi ya halicce su, suka butulce mai, ya ce musu kahirai. Ni sai in ce ba zan kira su da shi ba, sai in ce qul ya ayyuhal kafiruna, shi kenan zo lahiya. Ba Allah ya kira su da shi ba? To ba wani kwana kwana malam, kawai a tsaya addini yadda Allah ya kawo shi, ba kwaskwarima. Kuma waɗanda ke wannan galibi so ne suke wai su yadda da kahirai. Shi kuma kahiri, musamman ba Yahudi da ba Nasari, in kaga sun yadda da kai to kayi ridda. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatan. Duk yadda za ka yi sassauci, kai ta saisaye addinin ka, kai ta saisayewa, ka cire kaza, ka gyara kaza, ka saita kaza, ka daidaita kaza, suna jin daɗi amma ba su gamsuwa da kai. Sai yadda ka ce ka bar musulunci, su ce to yawwa, yanzu ka zo inda ake so, eh, ka zo gida kenan yanzu. Amma wannan kwaskwarima da wannan gyare-gyaren duk aikin banza ne, lalata addinin ka kawai kake. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عامر بن سعد ابن أبي وقاص عن سعد رضي الله عنه. إمام البخاري yake cewa malamin su Abul Yaman. Me suna Abul Yaman? Al-Hakam ibn Nafi'. Daga cikin salon da zai sa ka riƙe sunan rijal, ka ɗaukan makanka duk darasi in ka zo za ka riƙe sunan mutum guda. A Sheikh Muqbil rahimahullah haka yake ma ɗaliban shi a majalisi, ya ce kowa ya zo da alƙalami na rubutu, kuma kowa ya zo da takardar da yake rubuta. Ya ce kullum ka rubuta sunan mutum guda. Misali an ce haddathana Abul Yaman, sai aka ce Abul Yaman sunan shi Al-Hakam ibn Nafi', to sai ka rubuta. Bayan shi kar ka rubuta kowa. Gobe in an zo wani darasi ka rubuta. Kullum mutum guda, kullum mutum guda, kame a sauke sai zaman to ka har da ce mutane da yawa. Daman da sannu sannu ake tara ai ko yawwa. Qala ce akhbarana Shu'aib, ya ce malam Shu'aib ibn Abi Hamza ya ba su labari. Shu'aib ibn Abi Hamza a riwaya ta al-Asili haddathana Shu'aib an az-Zuhri, daga az-Zuhri Muhammad bin Muslim. Qala ya ce akhbarani Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Yace Amir dan Sa'ad dan Abi Waqqas ya bashi labari, an Sa'adin, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, a'ta rahtan wa Sa'adun jalisun. Annabi alaihi salatu wassalam ya samu waɗansu jama'a. Idan aka ce ar-rahab, sukan ce daga mutum uku zuwa bakwai ko zuwa 10 kenan, daga uku zuwa tara duka ana kiransu rahab. To Sa'ad yana zaune, sai ga Annabi alaihi salatu wassalam ya keɓance waɗansu mutane yana ba su kyauta. Wa Sa'adun jalisun, Sa'ad yana zaune. Fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuna magana ko na ba ne? Ha, tayyib. Yace fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan huwa a'jabuhum ilayya. Da Annabi ya zo yana rabo, yana rabo, yana rabo alaihi salatu wassalam, sai ya zo ga wani mutum sai ya ƙyale shi, bai bashi ba. Sa'adu yana zaune yana kallo, ya ce shi wannan da aka hana ma da ba a bashi ba, shi ne ya birge shi sama da sauran da aka ba. Yace fa qultu, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, malaka an fulan, mi ke tsakaninka da wani, mi ya hada ka da wani? Fa wallahi inni la arahu mu'minan. Yace ina rantsuwa da Allah, wani ho mumini nake ganin shi. To kuma ya kai ka zo kana rabo ka tsallake mumini? Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce au musliman, ko dai musulmi. Eh, ka kai shi aji na biyu, aji biyu yake ko aji na farko dai. Yace fasakattu qalilan, ya ce sai na ɗan yi shuru. Thumma ghalabani ma a'lamu minhu. Yace da ya shuru, abin da ya sani game da mutumin na addini sai ya gallabe shi. Fa'udtu li maqalati, ya ce sai na sake dawo wa magana ta. Fa qultu, nace malaka an fulan, wai Annabi, me ya same ka game da wani? Fa wallahi inni la urahu mu'minan, ina maka rantsuwa da Allah, ni ina ganin cewa mumini ne. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce au musliman, ko dai musulmi. Yace fasakattu qalilan, na sake shiru kaɗan. Thumma ghalabani ma a'lamu minhu, sannan abin nan da na sani game da shi ya sake gallaba ta, ya sake rinjaya ta. Fa'udtu li maqalati, na sake dawowa na maimaita irin abin da na gai. Wa ada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya sake maimaita abin da ya gaya min cewa au musliman, ko dai musulmi. Thumma qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Sa'adu, ya ce ya kai Sa'adu, ka sani inni la u'ti rajula, ni ina iya baiwa mutum kyauta ta abun duniya in ɗauka in bashi, wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu, amma wanda ban ba ɗin nan ba, na hi son shi sama da wanda na ba. Saboda me? Khashyata an yakubbahu Allahu finna, shi wancan da na ba, don tsoron kada Allah ya kifar da shi a wuta. Wato mutum ne ya shigo musulunci amma bai shiga gaba ɗaya ba. In ya ga an zo an raba ganima bai samu ba, sai ce ok, musuluncin ma zaɓi son ka ne, sai ce to ya hasa. To don tsoron irin wannan sai Annabi ya kira, sai ce kai, ɗauki ga raƙumi 100. To wanda aka ba raƙumi 100 da bai da raƙumi 5 a gida, kaga yanzu gaba ɗaya zai shiga musuluncin. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam lokacin ya zo rabo sai dubu suwaye masu ƙwari a imani, wanda an ba su ko ba a ba su ba, ba zai sa su ja baya ba a addini, sai ya hana su. Sai ya zaɓi su wane ne masu ɗan rauni rauni, sai ka ga an ba wannan raƙumi 100, wannan tunkiya 50 ko 200 ko 500, a ce duk ka sha ka je naka ne. Dan haka rishin baka bai nuna cewa ba a ƙaunar ka. To kaga wannan ya nuna maka cewa Annabi alaihi salatu wassalam a jagoranci shi yana tahiya da mutane ne da hikima. Eh, da hikima yake tahiya da mutane, yakan auna halin mutane. Wani lokaci za ka iya ganin ko a yanzu a babin rayuwa za ka iya samu cikin ɗalibanka akwai wanda shi ke da wahala sama da sauran mutane. Sai ka zamanto ka samu 'yan kuɗi ko wani ya baka zakka ya ce ka raba, sai ka nemi cikinsu guda sai ka dunkula mai ka ce kawai ka shiga sha'aninka, sauran dukka hana su. Sai ce to kaga karatun nan da mu aka fara shi, amma yanzu da aka kai ga daɗi su wani da su ne sabin zuwa duka duka, yaushe fara zuwa makarantar baka karantu ba yanzu. Kai an riga an san ka riga ka zan abin da ka zama, in duniya za ta naɗe ana kyautata ma zato. Amma shi wancan ta yi daman an ce mai in ka kusanto malamin da yana ɗan saki, to ɗan sakin da yake jira ya ga wata ɗaya wata biyu bai samu rabon shi ba ya yi gaba. To sai aka bashi, In ka koma gefe kana haushi, kaga shi kai da shi duk ɗaya. Da haka ba a tantance soyayyar mutum da yawan kyautar shi, cewa na hi son wani dan ya wannan. Mata yake wahalarwa sosai, mata yake wahalarwa. Mutum ne yana dan ya ga wata yar bazawara, yana so ya ciyo kanta, yana mata yan kyaututtuka. Ka san ba a farauta kihi sai an jewa mai wani abu. To yana ta fafutukar yaƙi, ya je ya aza takara. Ita kuma wannan tana gani a ai ya hi son ta, lokacin da yake so na ini ba haka yi min ba. A ba ki fahimci karatun ba ne. Ita ma tana shiga a jakar shi, to ya manta da ita. Ha, kana son su kiya a wala. In kana son aure sai ka yi siyasa. Na sha gaya muku, mata ba su son namiji mai roya, mai rowa. In dai hannunka a makale yake, wallahi kai da mata ba ku fahimtar juna. Ita ta yi son mai saki, eh, mai watsa tsaba mana. Ba nan muka yi gaya muku kissar Mughira ibn Shu'ba ba? Yana tsohon shi dattijo, ya zo neman aure tare da wani samari, sai ya ga cewa wannan ya yi shi jini a shika, ƙarshen ta macen nan za ta zaɓe shi ta ƙyale ni a matsayina na tsoho. To da ya ga taka inda take jin, sai ya tambaye ce kai, ya ce ya kake game da kuɗi? Ya ce ni din ce ba wasa, duk kuɗin da nake ajewa ƙirga su nake da kyau, kuma in na ba mace kuɗi ma kwanta ake, sai an lissafa nawa aka kashe, nawa suka rage. Ya ce iko Allah. Ya ce ka gani ko in na zo gidana, in na zube kuɗi ban waiwayensu sai sun ƙare in zuba sabi. Ita kuma tana yi, ta ce to, ta ce tsoho ka ji masu yi, amma wannan ya rudduhu laka addan mai lisai wannan, ta ce ba harka ba ce. Ta ce tsoho na zaɓe ka. Aka kasa matasa, ka ba da kuɗi kawai malam. Kaman musamman irin wannan zamani namu, mace ne ba ta yi sai da kuɗi malam. Eh, a mace ba ta yi sai da kuɗi, musamman wannan zamani. To me ke da sauƙi yanzu? Kayan adon ko tuhon sawa, wanne ke da sauƙi? Shi yasa an ka kyala matarka baka kula da ita, ba sutura, ba abinci, ba mai mai kyau, ba sutura mai kyau, ba kayan kwalliya, in ka yi to sai wata ta birge ka. To ita ma kasuwar ta je ta kashe kuɗi, ta sai yadi mai kyau, aka yi ɗinki mai tsada, aka sai mai mai tsada, sai kaga ta yi kyau. Ta yiwu taka in ta samu kula ta yi ta kyau. Wallahi alazim. Ba ku ji wani malami mai wa'azi da yake wata kissa ba? Ya ce wani ke da mata, ya ce ba ta kula da kanta, sai ya je ya ƙaro aure. Radda aka ka amarya, ana cikin satin nan, sai ya biyo isko wannan tsohuwar matar shi ta sha kwalliya. Da ya biyo sai ya wuce ta, bai gane ta ba. Ya zo ce na wani, ta ce ba gani kabura ce, yanzu ke ce wanda ce, amma kin cuce ni, Allah ya isa. Saboda wanda ya ɗauko bata kai ta ba, sai dai kyawun ta ne bai ga bayyana. To ka kashe mace kuɗi malam in kana so ta yi maka kyau. Malam ya ce warawahu Yunus, Yunus ya rawaito wannan hadisi, Yunus ibn Yazid al-Aili, wa Salih, da kuma Salih ibn Kaisan, wa Ma'mar, da kuma Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, wa ibn akhi Zuhri, da kuma ibn akhi Zuhri, dukkan sun rawaito shi. Ibn akhi Zuhri shine Muhammad ibn Abdullah. Dukkan su sun rawaito su huɗu ani Zuhri, daga Az-Zuhri rahimahullah. Wani ya ce, wani yake ce mai ina ja musu matsala, ya ce kullum kai wa'azi ka ce a gyara ma mata, a taimaka ma mata. An ce to me kake so in ce? A walakaitar da su? Ya ce na fi gyara ma mata cikin wa'azi. Na ce ka haƙura, su ma matan aka yi ana musu wa'azi haka suke cewa. Ba na gaya muku asali siyasar da ya kamata mai wa'azi ne, in ka zo gurin maza ka ce su gyara ma mata, in ka zo gurin mata ka ce su gyara ma maza, shikenan zauna lahiya.
To matsala inda take ma da yanzu sai ka sai ma mata kaya masu kyau. Amma kayan nan kai in kana cikin gida ba ta sa su, sai in za ka hita kuma za ta taya
A an samu matsala, an samu matsala gaskiya. Aibi ne babba ga mace a ce ba ki ado sai in zaki hita, har da kai inda yarki ma ta fahimci cewa da ta ga kin yi ado to sai ta fara kuka, ba za a baro ni ba, saboda ta san zaki na likita ko zaki na gidan biki ko abin da ya kawo wannan aibi. Bab assalamu min al-islam, sallama tana daga cikin musulunci. Wa qala Ammarun, Ammar Abu Yaqazan, Ammar ibn Yasir kenan, yana cewa thalathun man jama'ahunna, ababe guda uku duk wanda ya hada su ya tara su, faqad jama'a al-imana, to ya tara imani. Al-insafu min nafsika, kayi makanka adalci. Me kai makanka adalci? Shine ka tsaya ka sauke haƙoƙin da Za a tambaye ka akan su gobe kiyama, dan ranka ya tsira a lahira. Ka bauta ma Allah, ka yi ibada, ka sauke haƙƙin Allah da haƙƙin sauran ragowar mutane da ke a kanka. Wa bazlu salami lil alam, da kuma yaɗa sallama ga mutane, wato al'alam a nan wato dukkan wani musulmi. Wal infaqu min al iqtar, da kuma yin sadaka a lokacin da baka da. Wannan yana daga cikin imani. Duk mutumin da kaga koda bai da, ɗan kaɗan ɗin da ke a hannun shi yana iya cirewa a ciki ya yi sadaka, to wannan yana daga cikin masu imani. Don wani koda mangazar kuɗi gare ba zai iya taimaka maka ba, amma wanda duka ga yana dala 100 kawai yana iya cire 20 ya bayar sadaka, ko ya cire 5 ko 10 ya bayar, to kana sa ran da ya samu miliyan 100 zai iya ba da miliyan 10. Amma wanda yake da jika 10 bai iya baka dala 20, ya ce da an canza ta ta lalace, to ko miliyan 100 gare bai iya baka jika 10. An fahimci wannan? Da haka wal infaqu min al iqtar, da kuma ciyarwa a cikin rishi. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير. Nan Bukhari yana riwaya daga Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani. Qala, shi kuma yake cewa haddathana al-Layth, ya ce al-Layth ibn Sa'ad ya ba su labari, an Yazid ibn Abi Habib, daga Yazid ibn Abi Habib al-Misri, an Abi al-Khair, daga Abu al-Khair wanda shine Marthad, an Abdullah ibn Amr, daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam. Wadansu malamai suka ce shine Abu Dharr. Yace ayyul islami khair, daga cikin musulunci wanne ne yake alkhairi? Qala, ya ce tut'imu at'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, ka rinka karanta sallama, ala man arafta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da ma wanda baka sani ba. In dai kana cikin musulmai, to kowa ya cancanci kai mai sallama, ka san musulmin ko baka san shi ba, ba sharaɗin ta ba ne sai ka san mutum. Babu kufranil ashiri wa kufrin duna kufr, babin da yake bayani game da butulce ma miji, wa kufrin duna kufr, da kuma bayanin kahirci wanda yake ƙarami ne bai kai babba ba. Fihi Abu Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan babi, daga cikin hadisan da suka dace a kawo, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam, wanda al-Imam al-Bukhari wannan hadisin zai kawo shi a can cikin Kitabul Hayd. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أنه قال. Nan Imam al-Bukhari yana riwaya daga Abdullah ibn Maslama al-Qanabi, daga Malik ibn Anas, daga Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin tabi'ai, daga Ata ibn Yasar, da kuma Ata ibn Yasar. Shi Zaid ibn Aslam akan ce maula ne, ‘yantaccen bawa ne na Umar, da kuma Ata ibn Yasar shi kuma ‘yantaccen bawa ne na Maimunatu bintul Harith. Yana mai riwaya an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa uritu nara, Allah ya gwada mini huta. An gwada ma Annabi alaihi salatu wassalam huta, ya ganta. Sai yake cewa fa'iza aktharu ahliha nisa'u, sai ga mafi yawan 'yan wuta mata ne, yakfurna, saboda butulcinsu. Kila, aka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, a yakfurna billah, shin Allah suke kahirce ma, Allah suke butulce ma? Qala, ya ce yakfurna al'ashira, suna butulce ma miji, wa yakfurna al-ihsana, suna butulce ma kyautatawa. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, da za ka kwashe tsawon rayuwarka kana kyautata ma mace, in dai mace ce, sun mara'at minka shay'an, daga baya sai ta ga wani abun da bai birge ta ba daga gare ka, kai mata magana da bata shi daɗi ba, ko ta nema bata samu ba, ko wata ran baka kyautata ba, qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, tun da nike. Ai mala, Annabi ya san su ne, haka suke. Ma ra'aitu minka khairan qattu, ban taba ganin alherin ka ba a duniya. Wannan sai mace malam, butulci.
To wannan dalilin yana da cikin dalilan da ke jefa mace wuta. Ya zamanto in an miki alheri kin jewa a baya kin manta, alheri kin manta, alheri kin manta, kuskure ɗaya kin kama kin kalmashe kin ɗaure a zane, gobe in yayi wani a tunar da shi na jiya, to takfurnal ashiri kenan. Abinda zai baka mamaki shine in kana so ka girmama maza, ka shiga wuraren nema, shiga kasuwa, ka ga yadda namiji bai ji bai gani, ya shiga nan hita nan, wani ma dako yake, wani ya ɓata mai rai, wani ya yi mai bakar magana. Ka je a ma'aikatu ka ga mutum yana ƙarƙashin wanda yake sama da shi, mai gida yana dattijo wani lokaci, amma mai gidan zai mai bakar magana saboda dai ya samu abin da zai ka gida a ci. In ka shiga balaguro, ka dubi masu tuƙin manyan motocin nan, ka isko mutum cikin baƙin daji ga sanyi, mota ta samu faci ko ta samu fan, ya kwana a daji cikin sanyi da iska, ba ruwan shi da duk abin da zai gitto mai. Aljanni zai sallama ko wata mugunyar dabba za ta yi sallama, ko nama maciji, duk ba abin da ya sha mai kai, neman abinci saboda iyali. Amma zai iya zuwa ya kama ta ce wannan nan ta kalla ta ce yanzu wannan jefa maka, ɗauki tsiyarka, mu nan ba ma harkar tsiya. Eh, ce ba ta so. Ka san wani lokaci in mace ta tashi rena ma, in ta tashi rena maka abin da ka kawo, daga take sai ta kalle ciki da waje, sai ta ce, sai ta aje. In ka ta yi kuk ɗin nan ta aje, to bai yi ba. Shi ko namiji yana jin bakin cikin ya kawo abu inda ya kawo shi a bar shi nan a aje, ya fita ya dawo ya isko shi, to shi kun baya jin daɗin wannan. Kawo yan bakan ledar ka, ka so lemu, sai aka buɗe, oh, mu dai gidan nan kullun lemu, sai aka aje. Ka je kai isha'i ka dawo ka isko lemun ka inda aka aje, ba za ka ji daɗi ba. To amma da za ta karɓa hannu biyu ta gode ma, ta ce mun gode kaza kaza kaza, ta yaba ka ji daɗi, sai ta ce amma in son samu ne gobe a canza mana lemun nan, to gobe zai canza miki a guje ma malam. Amma kika butulce, to shikenan. Kuma butulci galibi daga gida ake koyo shi. Duk mace da ta tashi ta ga mahaifiyarta in an ba ta kuɗin kayan miya za ta yi godiya, babanta ya mahaifiyarta kyauta za ta yi godiya, kullum tana yi godewa, tana yadda da ƙoƙarin uban, to galibi in ta zo gidanta haka za ta yi. Amma in ya zamanto uwa ke tara 'ya'yanta ta kushe uba, uban kunnan bai ni yanzu marbi na ma da sai mini takalmi yanzu shekara 2 ke ga iyan take gaya ma, to suna ta har da kenan. Ita ma radda duk ta yi aure haka za ta tara nata 'ya'yan ta yi musu nasu wannan karatun su, saboda babu tarbiyya, babu godiya. Kamar yadda na taɓa gai, daga cikin maza tun daga ma'aikatan gwamnati har 'yan kasuwa, mutum nawa ne in suka ɗauko buhun shinkawa suka dangane a gida za a zo a yi ma godiya ta musamman? Yanzu na take mi kai dama ya kamata kashin kai ne, to mi kai aikin ka ne kai, haka ne ko ba haka ba? Mace daga cikin mata 100 nawa ne za ka samu wanda in ka tashi da sai ka cire kuɗin kayan miya ka bata za ta yi godiya kan wannan? Ji take ba kai komai ba. Mai yar dama dama ta ce wadda in ka hita ka gamu da wata geznar ka so, sai ta ce to madalla nan ka yi ƙoƙari. Amma wancan kuɗin kayan miya, kuɗin abinci, kuɗin haya, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, tun da ta zo gidanka ba taɓa yanke mata wuta ba, amma ba ta taɓa buɗe baki ta ce muna godiya ba, saboda zan take ba kai me wannan, ba kai komi ba. Ba radda mai gidan haya ya zo ya ce kai ku hita saboda ba bai kuɗin haya ba, amma ba ta ganin wannan ƙoƙarin. Amma radda ka tashi kuɗin kayan miyan ka ce babu su, to rannan za ta san kimar su, sai ga ta fara tsuru tsuru da ido. Aka zo baka bayar na sahe ba, marici baka bayar ba, gobe baka bayar ba, banda gobe zai ce kai ba hocin soyayya malam. Haka dole ka san namiji. Alhali kuma wani lokacin ba mutum bai nema bane, wani jarabawa ce ke samun shi. Da haka dai mata in ba su gode ma Allah wuta suke zuwa. Babul ma'asi min amril jahiliya, zunubi da sabo da mutane ke aikatawa min amril jahiliya, yana daga cikin lamurran jahiliya. Wala yakfuru sahibuha birtikabiha illa bishirk. Amma dan mutum ya aikata sabo baya kahirta sai in ya zamanto shirka ne yi. Kamar a musulunci zunubai kashi biyu suke. Akwai zunubin da in mutum ya yi shi ba halatta shi ya yi ba, to bai hita musulunci. Akwai zunubin da in mutum ya yi shi ko bai halatta shi ba yakan hita musulunci.
Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya, lalle kai mutum ne wanda akwai ragowar ɗabi'un mutanen jahiliya tare da kai. Wa qaulillahi ta'ala, da kuma maganar Allah da yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya gafarta ma wanda ya mutu yana shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarar abin da bai kai wannan ba ga wanda ya ga dama. Wannan sai nuna cewa idan mutum kai sabon da bai kai shirka ba, wannan aiki ne na mutanen jahiliya, amma kuma mutumin bai kahirta tunda ba shirka ba. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن واصل عن المعرور أنه قال yake cewa laqitu أبا ذر بالربذة. Bukhari ya ce malamin Sulaiman ibn Harb al-Azdi al-Basri ya basu labari, qala shi kuma yake cewa haddathana Shu'ba, Shu'ba ya basu labari, ibn al-Hajjaj al-Wasiti, an al-Ma'rur, daga al-Ma'rur ibn Suwaid, annahu qala yake cewa laqitu Aba Dharr bir-Rabaza. An Wasil al-Ahdab, a riwayata al-Asili kenan. La, riwayata Abu Dharr an Wasil al-Ahdab, a riwayata al-Asili an Wasil ya ce huwa al-Ahdab, Wasil ibn Hayyan kenan, al-Ahdab, an al-Ma'rur, daga al-Ma'rur ibn Suwaid, annahu qala yake cewa laqitu Aba Dharr bir-Rabaza, ya ce ya haɗu da Abu Dharr a wani wuri, a wani gari da ake ce ma Ar-Rabaza, wa alaihi hulla, yana da kwamfile, wa ala gulamihi hulla, yana da wani bawan shi da yake tare da shi, shi ma yana da irin nashi kwamfila. Fasa'altuhu an zalika, ya ce sai na tambaye shi game da wannan, saboda ɗabi'a ba saba ba ce irin kayan da kasa shi yaron ka zai sa. Fa qala, ya ce mishi dalilin da yasa kaga wannan, inni sababtu rajulan, ya ce sun yi zagayya ne da wani mutum, wato sun samu matsala tsakaninsu a matsayinsu na ɗan adam suka, na 'yan adam suka yi saɓani tsakaninsu, sai ya zagi mutuna. Yace fa ayyartuhu bi ummi, sai na aibata shi da uwar da ta aihe shi. Kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyi, mahaifiyar shi ba balaraba ba ce, bakar mutum ce. Ya ce mishi yabna sauda, ɗan baka kawai. To lokacin da ya gaya mai wannan magana, fa qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce min ya Aba Dharr, ya ce ya kai Abu Dharr, ayyartahu bi ummi, yanzu ka aibata shi da uwar da ta aihe shi. Yace innaka mru'un fika jahiliya, lalle kai mutum ne wanda akwai ragowar ɗabi'un jahiliya tare da kai. Waɗansu mutane sukan ce wannan mutumin da Abu Dharr ya zaga shine Bilal ibn Rabaha, amma wannan ba abin da yake tabbatar da shi, ba wata riwaya ingantacciyar ta zo cewa Bilal ne, wani dai ne a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Yace innaka mru'un fika jahiliya, lalle kai mutum nan da akwai ragowar ɗabi'un jahiliya tare da kai. Kaga wannan ya nuna cewa kada ya samu mutunan kirki, mumini mai imani, amma yana da wata ɗabi'a wadda ba ta da kyau. An fahimta? Idan aka ce wani mutunan kirki ne ko wani mumini ne, ba ana nuhin bai kuskure ne, ba ana nuhin bai da wani aibi ko ta ɗabi'ar da ba ta da kyau ba. Da haka annabi alaihi salatu wassalam ya tsawatar mai, ya ce ikhwanukum, waɗannan ƴan uwan naku da ke a hannunku a musulunci, wato bayinku da ke a hannunku, khawalukum, khawal ɗinku ne. Khawal malamai suna mishi fassara guda biyu. Wanda sukan ce khawalukum ƴan aikinku ne, masu yi muku hidima kenan, ko kuma khawalukum wanda suke gudanar da lamurranku ne, su kuke sawa su yi muku ayyuka. An gane? Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ya sanya su ƙarƙashin hannayenku. Faman kana akhuhu tahta yadihi, wanda dan uwan shi yake ƙarƙashin hannun shi yana mai aiki da sauransu, falyut'imhu mimma ya'kul, ka ciyar da shi irin abin da kake ci, wal yulbishu mimma yalbas, kai mai tuha irin tuhon da kake sawa, wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, kada ku ɗora musu aikin da ya rinjaye su yayi ƙarhin su. Fa in kallaftumuhum, in ko kun ɗora musu aikin da ya rinjaye su yayi ƙarhin su, to fa'inuhum, ku taya su. Yanzu kaga wannan babi ne na karantar da mutane mu'amala. To ka koda wannan zamani namu, kana da yaron da yake aiki tare da kai, ko kuna da yar aiki a gidanku, to yar aikin nan wa mutunci irinka, mutunce bil adama irinku, kawai dai a babin rayuwa ta duniya Allah ya kai ku wani matakin da ita bai kai ta ba.
Sai ya zamanto tana aiki ƙarƙashinka, to ba dalili ne ba na ka walaƙaitar da ita. Irin abincin da kuka ci shi ya kamata ka ciyar da yaronka ko ɗan aikinka. Irin suturar da kasa a babin kyautatawa, kyautatawa ta ƙololuwa, irin kayan da kuka sa ku sai musu irinsu. Musamman misali an zo ranar sallah, duk gidanka kayi gezner, kana da aiki, to ita ma ka yi mata gezner. Za ta ji a ranta cewa an ɗauke ta mutum. Amma kun zo kun ci kaji, an wanke hannu, ƙasusuwan da suka rage sai a ce ke ya zo ɗauki. Kaga babu ɗan adamtaka da tarbiyya ta musulunci a cikin wannan. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya nuna cewa kar ka ɗora musu aikin da ya ƙarfin su. Yanzu kaga akwai wanda in ka zamanto ɗan aiki ƙarƙashin shi, to kai da bawa gurin shi duk ɗaya. Aiki ne zai ta dankara ma, ba hutu. Ka yi wannan ka'ida ce i wannan, kamin ka gama wannan najiran ka ba hutu, har ka kai inda za ga mutum yana aiki yana angaje saboda tsananin ya bugu, amma mai gidan bai iya taya shi. Amma ga Annabi alaihi salatu wassalam a tarbiyyar da muna musulunci ya ce in ka ɗora mutum aikin da ya yi ƙarfin shi ko ya mai yawa, to ka taya shi. Babu wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fasammahumul mu'minin. Babin da zai nuna mana cewa idan an samu jama'a biyu daga cikin masu imani da suka yi rikici a tsakanin suka yaƙi junansu, to fa aslihu bainahuma, to ayi sulhu tsakaninsu. Kaga nan duk da sun yaƙi juna, amma fasammahum almu'minina, kuma sai Allah ya kira su masu imani. Wannan sai nuna cewa masu imani a tsakaninsu suna iya samun matsala. An fahimci wannan? Mu sa wannan a kwakwalwarmu, dan wane na mutunan kirki bai nuna baka samun matsala da shi. Ƙarshen dai kirki a wannan al'umma bayan Annabi alaihi salatu wassalam shine Abubakar da Umar, to tsakaninsu sukan samu saɓani. Kuma samun saɓani da mutum bai nuna cewa ba mutumin kirki bai. Ko kuma da an ce wani mutumin kirki ne, to kar ka ɗauka hawan mala'ika ne a ce baya kuskure, baya da wani aibi. Duk ɗan adam in ka zauna da shi, in dai ba annabi ba ne, wallahi sai kaga aibin shi. Ko a ina ne akwai wata illa da ke tare da kai. Malami kake, mai kuɗi kake, sarki kake, gama garin mutum kake, ba dai ce kake ba, tara kake baka kai goma yadda Bahaushe ke cewa din. To amma in kana so ka ci moriyar mutum, sai ka dubi cikin alheran shi da sharrin shi wanne yayi yawa. Wanda alheran suka yi yawa, to mutumin kirki. Wanda sharrin shi yayi yawa, to mutumin banza ne. Sannan kuma ko da a babin aure, kamar yadda muka saba gani, ba wadan kai da mace ba ku fahimci juna ba ke nuna kai mutumin banza ne ko ita mutumiyar banza ce. Ko sa akwai masu wannan tunani, da ya ga mutum ya saki mace ɗaya biyu, to mutumin banza ne. Ko kuwa mace ce da an ga ta yi aure ta kashe aure, to duk bazawara ba ta ƙwarai ba ce, to don me aka sako ta? Akwai wanda an zalunce ta ne, akwai wanda ba ga son ta ta hito ba. Kamar yadda cikin maza akwai wanda ya saki mace ɗaya biyu dan bai samu na ƙwarai ba, ba shi ke nuna mutumin banza ba ne. Mu daina auna mutane da irin waɗannan abubuwan da ba su ba ne asalin abin da ake auna mutane da su. Da haka fa sammahumul mu'minina, Allah ya kira su masu imani duk da sun yaki juna. Qala ya ce haddathana Abdurrahman ibn Mubarak, qala ya ce haddathana Hammad ibn Zaid, qala haddathana Ayyub wa Yunus an al-Hasan an al-Ahnaf ibn Qais, qala ya ce dhahabtu li ansura hadha ar-rajul. Na Imam al-Bukhari yana riwaya daga malamin shi Abdurrahman ibn al-Mubarak al-Aishi. Qala ya ce haddathana Hammad ibn Zaid, ya ce malam Hammad dan Zaid ya ba su labari. Hammad ibn Zaid yana daga cikin manya-manyan malaman sunna, malaman hadisi, masana fiqh. Su da Imam Malik shekara ɗaya suka rasu. Tsakanin shi da Imam Malik, kamar yadda Zahabi yake cewa, bai wuce wata 6 ba da suka rasu. To yake cewa haddathana Ayyub, ya ce Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani ya ba shi labari. Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani yana daga cikin manya-manyan malaman Hammadu dan Zaid. Yace shekara 20 yayi yana ɗaukar ilimi daga gare shi. Wa Yunus, da kuma Yunus, Yunus ibn Yazid, la, Yunus ibn Ubaid ne wannan, Yunus ibn Ubaid ibn Dinar. Kilahuma, dukkansu suna riwaya an al-Hasan, daga al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, an al-Ahnaf ibn Qais, daga al-Ahnaf ibn Qais. Wannan al-Ahnaf ibn Qais yana daga cikin mutanen da aka san su da juriya a tarihi. Kamar Laraba in suna buga misali a tarihi wanda aka san su da haƙuri da juriya, to.
To Al-Ahnaf ibn Qais yana cikin su. Qala, ce zahabtu li ansura hadha ar-rajul, yace na je in taimaka ma wannan mutuma, yana nufin Ali ibn Abi Talib a lokacin da aka zo yaƙin Jamal kenan. Yaƙi ne wanda ya faru tsakanin musulmai ba su samu fahimtar juna ba. To shi sai ya ga cewa bari ya je ya taya Ali ibn Abi Talib wannan yaƙi. Yace falaqiyani Abu Bakra, yace sai Abu Bakar ya haɗu da shi. Abu Bakar yana daga cikin inda da wannan fitinar ta taso yaƙi shiga, yace musulmai ne tsakanin shi, ba zai shiga ba. To sai ya gamu da Al-Ahnaf ibn Qais za ya je gurin yaƙin. Fa qala, yace mishi aina turidu, yace ina ne zaka je, ina kake nuhi? Qultu, nace mishi ansuru hadha ar-rajul, zan je in taya wannan mutuma Ali bin Abi Talib yaƙi. Qala, yace irji, yace ka koma, kar ka je ka shiga wannan yaƙin. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, yace dan ni naji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idzal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi biyu sun haɗu da takubbansu, wannan da makami, wannan da makami, fal qatilu wal maqtulu fi nar, da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk wuta za su je. Sai Abubakar ya ce faƙultu ya Rasulallah, sai na ce ma Annabi alaihi salatu wassalam hadha alqatilu, wannan wanda ya kisa mun sallahin shi kisa yayi, da haka mun fahimci abin da zai kai shi wuta. To fa ma balul maqtuli, shi kuma wanda aka kashe miye laihin shi da ya je wuta? Qala, yace innahu kana harisan ala qatl sahibi, dan shi ma yana kwaɗayin ya kashe abokin shi ne, wato niyyar shi ita ta hukunta ya samu shiga wuta, tunda inda shi ya ci garba da shi zai kisa ne. Da haka kaga Abubakar ya yi aiki da wannan hadisi don ya tsoratar da Al'ahnaf ibn Qais kada ya je ya shiga wannan fitina tsakanin musulmai. Da haka wannan shine dace ga musulmi, duk lokacin da kaga ana fitina tsakanin musulmai, to kar ka shiga cikin fitinar, kai ƙoƙarin kashe ta. To wani zai iya cewa wannan hadisin kenan ya shahi fitinar da ta abku a zamanin sahabbai. Sai mu ce asuli wannan hadisi yana magana ne kan wanda suka yi fitina kan abun duniya. Amma idan fitina ce wadda ijtihadi ya aiwar da ita, kamar wadda ta faru tsakanin sahabbai, to wannan ba a dora musu wannan hadisin, saboda dalilan da suka tabbatar da cewa sahabbai yan aljanna ne. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.